أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin aljanna. Amma kafin mu ci gaba, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya ga aljanna a mafarki amma bai shige ta ba, ya dai ganta ne kawai. To wannan mafarki bushara ne da ainihin mafificin aikin mai mafarkin. Irin wannan mafarki mafarki ne na mai adalci wanda ba azzalumi ba. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga ƙofofin aljanna gaba ɗayansu an kulle masa shi, gaba ɗayan ƙofofin aljanna a kulle. To wannan mai mafarki yana nuni da ainihin mafarkin nashi yana nuni da iyayensa su biyu suna fushi da shi. Allah ya kiyaye mu. Idan kuma sai ya mafarki ya ga ƙofofin aljanna duka a buɗe, ƙofofin aljanna a buɗe duka, zai iya shiga ta inda ya so. To hakan na nuni da ainihin wannan mai mafarki iyayensa sun yarda kuma sun amince da shi. Allah ya sa mu dace. Idan kuma mai mafarki ya ga ya shiga aljanna, to wannan samun farin ciki ne na duniya da lahira insha Allah. Idan kuma mai mafarki sai mafarki ya ga an shigar da shi aljanna, sai ya ga an shigar da shi aljanna, to wannan mafarki nasa yana nuni da shi mai mafarkin ajalinsa ya kusa. Ko kuma a wani fassarar aka ce wannan mai mafarki zai tuba daga ainihin aikata zunubai a hannun wanda ya shigar da shi wannan aljanna, idan ya san wanda ya shigar da shi cikin aljanna. Sannan kuma a wani fassarar aka ce wanda ya ga ya shiga aljanna, sai ya ga ya shiga aljanna ba wani ya shigar da shi ba, to wannan mafarki nashi yana nuni da shi mai mafarkin zai samu abin da yake buri bayan ɗaukan tsawon lokaci da shan wahala wajen neman abu. Wannan kenan. Wanda kuma ya mafarki sai ya ga kamar ya shiga aljanna a mafarki, amma dai bai shiga aljannan ba, sai dai ya ga kamar ya shiga aljanna. To wannan mafarki yana nuni da shi mai mafarkin yana wasa da addininsa. Idan kuma a mafarki sai ya ji wani mai magana yana ce masa za ka shiga aljanna, za ka shiga aljanna, amma bai san ma waye ke maganan ba, shi dai ya ji kawai ana cewa za ka shiga aljanna. To hakan na nuni da shi mai mafarkin zai samu wani gado insha Allah. Idan kuma mai mafarki sai mafarki ya ga yana ta kewayo a cikin aljanna, yana ta yawo, yana ta kewayo a cikin aljanna, to a ainihin wannan mai mafarki mafarkinsa na nuni da yalwar arzikinsa da kuma ɗaukakan sha'aninsa da amincinsa daga tsoro. Hakanan idan mutum gwauro ne shi bai da mata, sai mafarki ya ga ya shiga aljanna, to hakan na nufi da insha Allahu zai samu aure nan ba da jimawa ba. Allah shine mafi ɗaukaka da sani. A nan muka zo muku ƙarke daga ainihin fassarar mafarkin aljanna. Kada ku manta dai muna ta tuna muku ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.